Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba, kamar yadda tashar ta shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Turai, a inda za mu dira wato a ƙasar Rasha. Za ku ji mu da rahotanni da ke fitowa daga wannan ƙasar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Putin ya lashe wani wa'adi don zama shugaba mafi daɗewa a Rasha a shekaru 200. Vladimir Putin, wato yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ma shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Putin ya lashe wani wa'adi don zama shugaba mafi daɗewa a Rasha a shekaru 200. Vladimir Putin ya sake samun ƙarin wa'adin zama a karagar mulkin Rasha ana ƙarin shekaru 6, kamar yadda sakamakon zaɓen ƙasar ya nuna a ranar Lahadi, lamarin da ya sa shugaban, wanda tsohon jami'in leƙen asiri ne, zai kasance wanda ya fi daɗewa a kan karagar mulkin ƙasar a cikin shekaru wato 200. Sakamakon da aka tattara a yayin da masu zaɓe ke barin rumfunan kaɗa ƙuri'a ya nuna cewa Putin ya samu nasarar lashe kashi wato kaso 87 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa bayan da aka rufe rumfunan zaɓe a yankin wato Kaliningrad na yammacin ƙasar. Fadar gwamnatin Rasha ta bayyana wannan zaɓe a matsayin wata dama da al'ummar ƙasar za su yi amfani da ita wajen bayyana goyon bayansu ga matakin sojin da ta ɗauka a kan wato Ukraine. Idan ma har aka kaɗa ƙuri'a a yankunan Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha. A jawabin da ya gabatar a wani taron manema labarai a wannan ranar ta Litinin bayan wannan sakamako, Putin mai shekaru 71 ya ce Rasha za ta miƙa wuya ga duk wata barazana, ko kuma Rasha ba za ta miƙa wuya ga duk wata barazana ba, a yayin da yake jinjina wa al'ummar ƙasar da suka ba shi ƙarin wa'adi, musamman ma dakarun Rasha da ke fagen daga a Ukraine. A waje ɗaya kuma, Ukraine da ƙawayenta sun cicciki wannan sakamakon, suna mai bayyana wato zaɓen a matsayin na je ka na yi ka, a yayin da shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana Putin a matsayin ɗan kama karya wanda giyar mulki ke tasiri a kansa. Idan Putin ya kammala wannan wa'adin, zai kasance shugaban Rasha mafi daɗewa a kan karagar mulki tun bayan wato Catherine the Great a ƙarni na 18. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.